Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.
Abu a duhu kashi na uku. Anwar, Nasrin ta zama ni, na zama ita. Wallahi babu wani abin da zan ci a rayuwa ba zan iya gaya wa Nasrin ba. Komai da ya shafe ni dole ne ta sani. Ka faɗa kawai, kar ka ji komai. Cikin nuna alamun tausayawa Anwar ya ce, Imran, da dai ta jira a wajen, dan Allah ka yi haƙuri. Cikin ɓacin rai Imran ya ce, Anwar, wallahi azum ba zan iya ɓoye wa Nasrin komai ba a rayuwata. Dan Allah ka faɗi kawai, ba komai. Shikenan to, cewar Anwar yana ɗaukar fayil da ke gaban kujerarsa. Imran, a sakamakon gwaje-gwaje da muka yi, mun yi bincike iya bincike, bana jin duk da mu dai ba Allah ba ne. Mun yarda komai shi yake canja shi a lokacin da ya so. Kuma kai ma na san insha Allah wata rana zai canja maka taka ƙaddarar ta dawo mai kyau. Sakamakon bincike da muka yi, lalurar ciwon cikin da kake fama da shi ya tabbatar mana cewa ba za ka iya haihuwa ba. Sai ɗau kuma wani ikon Allah. Cikin zaro ido Imran ya ce, "What?" Da ƙarfi, "Eh abokina, idan na ɓoye maka ban maka adalci ba. Iya gwaje-gwajen abin da suka nuna kenan. Ina son ka sa wa zuciyarka ruwan sanyi, ka saka mata salama, ka yi haƙuri, komai zai wuce da izinin Allah. Na saba abin da ya zo wa zama, idan Allah ya ƙaddara kana da rabon haihuwa wata rana sai kaga ka samu, amma wallahi abin da gwaji ya nuna kenan." Cikin tashin hankali da tsananin ruɗewa Imran ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nasrin da ke gefe kam ta jiƙe jakab da gumi da jin wannan almara. Cikin tsananin tashin hankali Imran ya miƙe ya fice kawai a ofishin, ita ma Nasrin bin shi ta yi a baya. To key ɗin da ke aljihun shi na Anwar da shi ya sake tada motar, haka suka shiga ya tuƙa su da ƙyar suka isa gida cikin taimakon Allah dai. Suna zuwa yi fakin ya wuce fat ɗin shi, Nasrin kuwa ta wuce fat ɗin Umma. Iya tashin hankali waɗannan bayanin Allah sun shige shi ba kamar Nasrin da ta ɗauki abin babba da zafi. To har dare babu wata walwala tattare da ita. Shi ma Imran ko rintsawa bai yi ba. Nasrin kwana ta yi tana neman fita, tunani kawai take, anya za ta iya auren ya Imran kuwa? Rashin haihuwa ba ƙaramin matsala ba ne ga rayuwar ɗan adam. Yanzu idan tana haihuwa fa, idan ta aure shi baya haihuwa, sai dai ta ga wasu suna yi kenan. Kai anya zai yi kuwa? Za ta iya auren ya Imran a yadda yake? Taɓa ganin ba za ta iya ba gaskiya. Tunanin da ta kwana tana yi kenan. Daga ƙarshe da taimakon shaiɗan maƙiyin Allah maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawar mata da jin fasa auren Imran baki ɗaya. Sai ta manta da komai, Allah ne ke yi komai, muƙaddari ne. Ba kuma wanda ya wuce Allah ya jarabce shi. Washe gari da safe tana tashi ta ɗauki wayar Umma ta kira Imran, yana ɗauka ta ce, "Yaya, ina son ganin ka." Cikin matsanancin damuwa Imran ya ce, "Nasrin, bani da lafiya, ko za ki iya faɗin abin da kike so?" Cikin nuna tausaya, domin wata zuciyar tana gaya mata ko kaɗan bata kyauta ba. Kar ya kuskure ta faɗi wannan maganar, za ta zama butulu, za ta yi baƙi a idon mutane. Amma da yake shaiɗan ya buga mata gangar shi, sai ta ce, "Ya Imran, ina ganin a bar zancen aure na da kai, na fasa, ba zan iya." Kafin ta ƙarasa Imran ya kurma wani uban ihu ya ce, "What?" Nasrin kafin ya ce wani abu ta tsinke wayar tana mai fashewa da kukan baƙin ciki. Nasrin kafin ya ce wani abu ta tsinke wayar tana mai fashewa da kukan baƙin ciki. Yaya za ta yi rayuwa babu Imran? Anya hakan ai zai kasance kuwa? To amma ya za a yi ta auri wanda baya haihuwa? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ka auri matan da suke son ka kuke so, wanda idan kun aure su za su iya haihuwa. To yanzu shikenan idan suka yi aure ita da Imran ba za su haihu ba kenan? Shi kuwa wani kukan baƙin ciki ya fashe da shi, yanzu ya zai yi da wani zai je ciwon da ke damunsa, ko kuma damuwar rashin haihuwa, ko kuma damuwar da Nasrin ta ɓullo musu da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake maimaitawa, zuciyarsa na yi masa ƙuna. Tabbas rayuwa babu Nasrin abu ne mai tsananin wahala, zai iya mutuwa a kanta. Ran shi fansa ne, ba wai a baki ba kawai, a rai yake jin Nasrin ba a zuciya ba. Ba wai soyayya ce kawai ta jini ba, a'a, soyayya ce ta ƴan uwantaka, soyayya tun iyaye. Ina rayuwa babu Nasrin tamkar rayuwa ne babu ruhi sai gangan jiki. Haka yi ta tunani kamar mahaukaci, yayi nan yayi nan a ɗaki shi kaɗai. To har wajen kwanaki 2 tun Imran na ganin abin da sauƙi, amma ya zama babba kuma ya gagara ya gaya wa kowa wannan sirrin, ya dawo tamkar mahaukaci. Ita ma Nasrin haka. Umma ta yi juyin duniya amma ta ƙi faɗin mai ya faru sai kuka. Hakanan ta share ta da maganar, ita ma da ta ga sun damu sai ta daina kukan a gabansu. Shirye-shiryen biki kuma wajen iyaye babu fashi, dan yin sa ake babu da kama hannun yaro, domin ba su ma san abin da ke faruwa ba. Rabon Imran da ya saka Nasrin cikin idanun shi kwanaki 7 kenan. Yau auren su saura sati 3, ko wanka sai a hankali yake yin shi. Yau ya tashi da ciwon kai, don haka ya fito ya ɗauki mota zai fita asibitin su Anwar. Tafiya yake kawai a titin, ba wai yana gane Me yake yi ba. Ji kake ƙi ya taka birki sakamakon wata mota da suka kusa yin karan batta da juna. Cikin wani tashin hankali ya fito a motar, kasancewa ba su bugi juna ba. Allah ya taimaka. Shi ma ɗayan fitowa ya saurayi ne kamar Imran ɗin. Dan gaye ne shi ma, da gani kuɗi sun zauna masa. Dan kayan da suke jikinsa ma irin na niggas ɗin nan ne. 'Ya'yan manya. Fari ne kala, kyakkyawan gaske, son kowa. Cikin masifa ya fito, amma me sai yana birki ganin Imran. Cikin matuƙar mamaki da al'ajabi wannan saurayin ya ce, "My man, kai ne?" Dan murmushi Imran ya yi sannan ya ce, "Musaddiq, kana nan?" "Yes, an min transfer ne aiki shine na dawo. Are you okay?" Musaddiq ya tambaya yana dafa kafaɗar Imran. Cikin ƙunan zuciya Imran ya ce, "No, what wrong with you, my guy?" "Hmm," cewar Imran yana lumshe idanu. No, kar ka damu wannan, please ka biyo ni mu tafi, everything will be alright." Mafita kawai yake nema wanda yake ruwa idan aka mika masa takobi komawa zai yi kawai don ya buƙata. Motar shi ya shiga ya tayar ya bi Musaddiq a baya. Kai tsaye gidan shi ya kai sa. Katon gida ne sosai, kuɗi sun yi hayaniya wajen gina shi. Ciki suka shiga, babban falo ne, AC sai tashi yake. Zama Imran yayi ya lumshe idanu, Nasirin ce Nasirin ne kawai ke faɗin masa. Cikin sauri Musaddiq ya zo ya zauna ya ce, "Imran, me ke damun ka?" Cikin nuna jarumta Imran ya lumshe ido ya buɗe sannan ya furta Nasrin a hankali kan labbansa. Cikin tashin rashin fahimta Musaddiq ya ce, "Nasrin? Wace ce kuma Nasrin?" Imran kamar wadda aka yi wa allurar zance haka ya ɓare baki ya kwashe kuma ya faɗa ma Musaddiq. Musaddiq da ya gama jin komai ya ce, "To Imran, ka haƙura mana, dole ne sai ka nemi wata ko?" Cikin ɓacin rai Imran ya ce, "You are not serious at all, my friend. Baka da hankali, ka san wace ce Nasrin? Ka san ita menene a gurina? To Nasrin ita ce rayuwata, ban jin zan iya ci gaba da rayuwa ba tare da Nasrin ba. Bana iya bacci, bana iya cin abinci, bana iya wanka na saka kaya masu hankali. Nasrin kawai nake gani." Da sauri Musaddiq ya tashi ya nufi cikin. Can sai gashi da horon ruwa mai sanyi da kwaf. Tsiyayawa yayi a kofin ya miƙa wa Imran. Karɓa yayi kawai ya kafa kai ya shanye. Wani sanyi na ratsa sassan ƙirjin shi. Miƙa Musaddiq yayi alamar ya ƙara masa. Ƙara masa ya shanye tas sannan ya fara mai da numfashi. Tsawon 5 minutes ba wanda ya ce komai cikin su. Imran da ya fara jin wani bacci bacci na neman kwashe shi, ga wani juyi da kansa yake cikin sararin samaniya. Ya kalli Musaddiq yana ƙoƙarin magana ya kasa. Cikin murmushi Musaddiq ya ciro wani kwalba ya buɗe ya bawa Imran. Ba gardama Imran ya karɓa ya kafa kai ya kwankwaɗe tas sannan ya ajiye. Nan fa wani layi ya ɗibe shi zube a wajen yana wani irin numfashi. Bacci ne mai azababban nauyi ya ɗebe shi nan ya kama yin sa. Musaddiq da ya ga Imran haka ya kwashe da dariya sannan ya ce, "Mutane ku yi ta wahalar da kanku bayan ga hanyar sauƙi." Wata kwalbar ya ɗauko a firij ɗin falon, giya ne a ciki. Nan ya ɓalle bakin ya kafa kai ya fara kwankwaɗon ta kamar ruwa. Kusan 5 minutes shi ma ya zube a wajen ya dubi sahun Imran. Imran bai tashi farka ba sai 12 na dare. Wadai ya farka zuciyar shi tas kamar auduga, kamar bai taɓa baƙin ciki ba haka ya tashi. Sai idon shi da suka kaɗa suka yi jajir kamar gauta. Musaddiq da ya gani kwance ne ya tuna masa da komai. Fara buga shi yana faɗin, "Kai, tashi mana." Cikin maye Musaddiq ya farka yana faɗin, "Menene kam?" Zaro ido Imran ya ce, "Me hakan, Musaddiq?" Wartsakewa ya ce, "A'a, mutanen soyayya har ka tashi?" Cikin nuna alamun tambaya Imran ya nuna masa kwalban giyan da ke gefe. Dariya Musaddiq ya yi sannan ya ce, "Ai is no ba komai ba ne." Shi dai Imran cewa ya, "Toilet please." Da hannun Musaddiq ya nuna masa sannan ya tashi ya shiga. Yayi mamakin jin zuciyarsa har ma me ke faruwa, babu baƙin ciki, babu tunani. Sai da yayi wanka ta fito, Musaddiq ma har yayi wanka. Sabuwar jallabiyar Musaddiq ya saka yana ƙoƙarin fita. Musaddiq ya ce, "Man, wai baka ce min komai ba, shin kana tunanin har yanzu kuwa?" Cikin al'ajabi Imran ya ce, "No, amma me yasa ka tambaya?" Dariya Musaddiq ya sannan ya ce, "Babu komai." Kicin ya shiga ya ɗauko gora irin ta ɗazu guda biyu ya bawa Imran ya ce, "A duk lokacin da yarinyar ta faɗo ranka, ɗauki kawai ka shanye wa da kanka zaka kira ni." Ba musu Imran ya karɓa domin yana son ya manta Nasirin yadda ta manta da shi. Karɓa yayi kawai ya fice. Kwanaki jiya Imran ya dawo gidan jiya, wannan ruwan ya ƙara ɗauka ya shanye duka gora to. Ranan tun dare yake barci har 12 na rana. To abin fa ya fara bashi mamaki. Da haka ya koma gidan Musaddiq har da guntun godiyarsa. Musaddiq ya ce, "Ba komai abokina." Wuni suka yi a gidan suna hirarraki. A nan Musaddiq ya ga hoton Nasirin kan fuskar ƙatuwar wayar Imran. Nan fa hankalinsa ya tashi ya ɗimauce. Cikin kiɗima Musaddiq ya ce, "Man, wace ce wannan?" Dan murmushi Imran ya ce, "Me ya faru?" Cikin sauri Musaddiq ya ce, "Ta yi min, ina son ta wallahi." "Sai son ka ne?" Wani irin baƙin ciki ne ya turnuƙe zuciyar Imran. Ya ce, "Ban sani ba, Nasirin ce matata da zan aura. So you have to be very serious, na gaya maka." Shiru Musaddiq ya yi domin wallahi azim Nasrin ta yi masa har cikin bangon zuciyarsa. Shiru Musaddiq ya yi domin wallahi azim ta yi masa. Bai sake cewa komai ba sai kallon Imran da yake cikin munafurci irin na wasu maza. Musaddiq ya ce, "Man, wai ya damuwar taka kuwa, kana jin ta yanzu?" Girgiza kai Imran ya yi alamar a'a sannan ya ce, Yana dai dawowa lokaci zuwa lokaci, ban san dalili ba. Dariya Musaddiq ya sannan ya saka hannu aljihu ya ciro wata leda fara irin wadda aka saka magunguna ɗin nan a kemis ya bawa Imran ya ce, idan kana shan wannan baki ɗaya amma damuwar za ta fita duka. Karɓa Imran ya sannan ya ce, dan Allah Musaddiq, mu bar zancen wasa, ina son na manta da Nasirin kamar yadda ta manta ni, amma na kasa. Wannan ruwan har na sha shi na yi bacci, mafarkinta nake har na tashi na ma rasa yadda zan yi wallahi. Cikin murmushi Musaddiq ya ce, idan ka sha wannan ka haɗa shi da wannan ruwan har soyayyar da kuka yi ma mantawa da ita za ka yi balle ita, karɓi ka sha. Ya yi maganar yana miƙewa ya ɗauko masa ruwan a firij. Ba ko ɗar Imran ya karɓi ruwan ya ɗora da magani. Tsawon minti 15 ya zube a wajen. Bacci bai ɗauke shi ba sai aikin surutu da yake kamar taɓaɓɓe yana kiran sunan Nasirin. Da sauri Musaddiq ya tashi yan faɗin yes, sannan ya ɗauki wayar Imran ɗin. Ƙarewa Nasirin kallo yayi tsaf da take fuskar wayar ta sha kyau, fuskar ta kamar jini zai zubo saboda fari. Kama hannun Imran yayi da ya zama kamar fawa mai magana domin yayi laƙwas a kwance a wajen. Thumbprint ɗin ya saka ta buɗe sannan ya shiga contact. Cikin sa'a yayi scanning sunan kaka babu, ya saka mama babu, ya saka granny, sai ga sunan ya fito, kira ya danna. Nasirin na kwance a ɗakin Umma kan gado, ita kuwa Basma sun tafi kasuwa ita da su Ummi. Umma na falo. Kiran ne ya ja hankalinta kamar ba za ta tashi ba, sai kuma ta miƙe ta ɗauko wayar. Sunan Imran da ta gani yana yawo ne ya sa gaban ta faɗuwa. Rabonta da shi wajen kwanaki 8 kenan. Tana matuƙar kewarsa, tana matuƙar don jin muryar shi. Bata san da ta ɗauka ba sai hello ta ji ana faɗi. Da sauri ta daka a kunne cikin sassayyar murya ta ce, "Assalamu alaikum Musaddiq." Sai da ya lumshe idanunsa sannan ya buɗe ya ce, "Ina kakarsu?" Cikin basarwa Nasirin ta ce, "Waye kai?" Dariya Musaddiq ya yi sannan ya ce, "Babu buƙata ga mai wayar nan kwance cikin gida yana shan ya sha giya ta yi masa karo da ƙwayoyi. Ki gaya wa gida ni na taimake shi, ku zo ku ɗauke shi. Shaye-shaye yake yi tubura." Cikin tashin hankali Nasirin ta fara furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Daidai lokacin Ni'ima ya shigo ya ba kiran matar yaya. Ganin ta cikin wannan tashin hankali yasa ya fara tambayar ta. Cikin kafuwa ta ne ta sanar da shi abin da aka gaya mata ta waya. Da sauri Na'im ya karɓi wayar. Yana karɓa kuma sai ga address na gidan Musaddiq ya turo. Da sauri Na'im ya ce ta ɗauko mayafi. Da gudu ta ɗauko suka fice. Umma ta bar falo. Don haka ba wanda ya gansu. Musaddiq kuwa ya gama shiryawa akan Nasirin ita kaɗai za ta zo. Don haka zai aikata mata abin da yake so. Don haka ma ya tura address ɗin. Cikin minti 30 suka iso lokacin la'asar. Da sauri suka wuce cikin gida inda suka ga ƙofa a buɗe. A kwance suka samu Imran kamar mahaukaci. Idan man da surutai da kiran Nasirin babu abin da yake. Musaddiq na jin motsi ya fito daga shi sai singlet. Ganin mace da namiji ya saka shi durus, ya gane Nasirin sosai, sai dai bai san Na'im ba. Cikin tashin hankali Na'im ya ce, "Yaya, yaya, me ya same ka?" Musaddiq ya amshe zancen da faɗin, "Shaye-shaye yake mana." Cikin wani irin zuciya Na'im ya ce, "Ya ishe ka dalla." Na ce ya ishe ka, ka san me harshen ka zai furta wa ɗan uwana idan ba haka ba. Musaddiq ya amshe da, "Idan ba haka ba me zaka iya yi?" Na ce me zaka yi? Tunowa da Na'im ya yi a gidansa suke yasa ya shiru. Imran ya kamo ya tada shi, duk ya sake nauyinsa. Nasirin kam har ta fara kuka. Cikin dakiyar zuciya Na'im ya ce, "Ba kuka zaki ba, kama min shi." Nasirin da jikinta ke bari ta ce, "Yaya na kama." Na ce ki kama shi ko sai ya mutu ne? "A'a," in ji Nasirin tana kama kafaɗar Imran. Da ƙyar suka fita da shi kasancewar sa ƙaƙƙarfa. Musaddiq dariya ya kwashe da shi sannan ya ce, "Baƙin fenti da zan fara shafa maka kenan Imran. Ka saka min baƙin ciki, ka ɓata min rai, ni ma yanzu ne lokacin da zan ɓata maka zuciya da rayuwarka." Da ƙyar suka saka shi a mota, Nasirin sai kuka take. Kai tsaye asibiti suka wuce da shi. Allah ya so Anwar yana aiki ranar. Haka aka kawo gado aka tura shi a kai. Bayan gwaje-gwaje Anwar ya tabbatar ƙwaya ya sha ta birgita shi. Ƙwayar da ya sha ko mai shaye-shaye rabi yake sha, kuma buguwa yake sosai, balle kuma Imran da ya sha to ga kuma ƙwayar da ke cikin ruwa. Mamaki kam Anwar ya sha shi, dan haka ya kira su Na'im. Ya ce, "Na'im, ina kuka samo Imran?" Bai ɓoye masa komai ba, ya sanar da shi. Ya jinjina al'amuran sannan ya gaya musu komai. Na'im ya shiga damuwa, don haka ya ce, "To wai akan me yaya zai shiga wannan damuwar?" Ba zan gaya maka ba Na'im, sai dai akan Nasirin ne domin ya gaya min komai. Cikin zaro ido Nasirin ta ce, "Ni kuma ya Anwar?" Ƙwarai kuwa ke Nasirin, bayan abin da ya faru kuma juya masa baya. Har yau bai san makomar auren ku ba. Ana ta shirye-shirye kawai amma babu na tsaya tsakaninku da shi. Wannan shine dalili. Imran na matuƙar ƙaunar ki, yana son ki sosai, kuma mai zai iya yi saboda ke.
Zafafan hawaye Nasirin ta share, sannan ta ce, "Shikenan ya Anwar, na yi alƙawarin zama da ya Imran har ƙarshen rayuwata. Na yi nadama, nadama mara misaltuwa. Akan me zan saka da ɗan uwana cikin wannan baƙin cikin? Ka gaya wa ya Imran idan ya tashi raina fansa ne a gare shi kamar yadda nake a wajen shi. Aurena da ya Imran babu fashi, yanzu ne zama a fara shiri insha Allahu." To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba don jin